Bola Ahmad Tinubu dai shine shugaban ƙasar Najeriya na 16 da za a rantsar da shi a ranar 29 ga watan Mayun wannan shekarar, wato ranar Litinin mai zuwa. Hukumar zaɓen Najeriya INEC ita ce ta ayyana shi a matsayin wanda ya lashe zaɓen shekarar 2023 da ya samu ƙuri'u kimanin 8,794,726. Yanzu haka dai, Bola Tinubu na da kimanin shekaru 70 a duniya. Wasu abubuwa 10 da ake kyautata zaton za su faru a wajen bikin shan rantsuwar kama aiki. Akwai ƙasashen nahiyar Afirka 54 da ake zaton shugabanninsu ko kuma wakilai za su halarci taron rantsuwar, sai kuma wasu shugabannin ƙasashen duniya kimanin 65 da ake kyautata zaton su halarci taron. Wannan bikin shan rantsuwar kama aikin na Bola Tinubu dai zai gudana ne a katafaren filin taron nan na Eagle Square da ke Abuja. Filin taron da ke da girman da zai iya ɗaukar mutane sama da kimanin 5,000. Ƙasashen da ke da kyakkyawar alaƙa da Najeriya irin su Amurka, Jamaika, Ingila, Canada, Faransa, Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa, China, Pakistan, Jamus, Finland, Isra'ila da Turkiyya duk ana kyautata zaton za su halarci wannan gagarumin taro. A ranar Larabar makon nan ne za a gudanar da taron Majalisar Zartaswa ta ƙasa na ƙarshe a fadar shugaban ƙasa. Akwai ma wani gagarumin tattaki da matasa suka shirya gudanarwa domin bankwana da shugaba Buhari a filin wasa na MKO Abiola a ranar 25 ga wannan watan, wato ranar Alhamis kenan, domin neman tubarriki. Akwai wa'azi da nasihohi da kuma addu'o'i a ranar Juma'a da nufin roƙon Allah ya baiwa sabon shugaban ƙasar ikon sauke nauyin da ke kansa. A ranar 27 ga wannan wata na Mayu, tsohon shugaban ƙasar Kenya Uhuru Kenyatta zai gabatar da lakca mai taken inganta dimokuraɗiyya domin ci gaban ƙasa da haɗin kai. Sannan za a gabatar da faretin yara ƙanana duk a ranar 27 ga watan, sai a yi addu'o'i a coci-coci da walimar cin abinci a ranar Lahadi 28 ga wannan watan na Mayu. Sannan akwai wata ƙasaitacciyar walima ta musamman da aka shirya wa sabon shugaban ƙasa da takwarorinsa na ƙasashe daban-daban bayan an kammala rantsuwar a ranar Litinin 29 ga watan Mayun 2023. Dukkanin waɗannan shagulgula da addu'o'i za su zo ne a lokacin da zaɓaɓɓen shugaban ke ci gaba da shan tuhuma da kuma yunƙurin kare kansa a gaban kotu, bayan da kusan jam'iyyu 10 ke ƙalubalantar nasarar tasa, duk da dai guda biyu sun janye. DW Hausa, Abdullahi Garbajani.